To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda muka je muka nishaɗantu da wa'innan fayafayen na wato Hamisu Breaker da kuma Lilin Baba. Barkamu da dawowa.
To barka da Fa'iza. To masu kallon mu, a daidai wannan gaba mun karɓi bakuncin Barista Suleiman Hassan Gimba, wanda lauya ne mai zaman kansa amma kuma shugaban wata ƙungiya wanda yake gudanar da waɗansu harkoki daban-daban, ciki har da shiryawa matasa gasannin waƙoƙi ko wato rubutattun waƙoƙi domin wato ƙarfafa gwiwa. Shine ma batun da za mu tattauna na wato shirya irin waɗannan gasa domin ƙarfafa gwiwar matasa a Najeriya. Barista, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da shigowa, barista.
To kai kanka masu kallo za su ga matashi ne ƙwarai da gaske wanda kuma kake ƙoƙari ka shirya irin waɗannan gasa na waƙoƙi rubutattu domin zaburar da matasa. Za a iya ganin tunanin naka wato ka fara shi a kusa, saɓani a ga wasu dattawa ne suke shiryawa domin su zaburar da matasa, sai gashi kuma matashi ne yake yi domin ya zaburar da 'yan uwansa matasa. Farko me ya baka wannan sha'awa kaga ya kamata ka yi haka kuma ka zaɓi waƙoƙi rubutattu saɓanin wani abu daban?
Ok, thank you. Na tashi ne a gidanmu mahaifina marubuci ne a jarida. Mahaifiyata malama ce na English.
To ta
Tana koyarwa a FCET Potiskum lokaci. Yes.
Allah sarki.
So ni ma sai na samu interest na yin rubutu. So kuma na fara da rubutaccen waƙoƙi ne tun ina secondary, wajen SS1 ko 2 nakan ɗan yi rubutu na haka. Muna da malamin literature, Malam Ahmad, ya ba mu guidance mai kyau da ya sa muna rubutu sosai. So abun da na fahimta ina girma shine yawanci idan mutum yana son abu, ya kamata ya yi abubuwa da zai ƙara ƙarfin abun. In yanzu kamar ina son ƙwallo, akwai hanyoyi da yawa da zan yi ko da ni ban buga ƙwallo ba in ƙara ƙarfin ƙwallo ta maybe sponsoring wasu ko in saka gasa ko kuma gina wajen buga ƙwallo da dai sauransu. To a rubutu ma haka ne. Sai muka ga hanya da zai sa mu haɗa kan masu rubutu a Yobe, saboda karatu ya yi ƙaranci a can, rubutu ya yi ƙaranci a can. To amma muka haɗa kai muna yin abubuwa tare, wasu wanda ba sa ma rubutun za su iya su ma su samu interest su fara yi.
Sha'awan yin rubutu.
So shine muka buɗe ƙungiya Yobe Literary Society. Yes, mun same shi tun 2015. So kuma muna promoting abubuwa da ya shafi rubutu.
Yanzu kai ne shugaban ƙungiyar kenan ko kai ma mamba ne daga ciki?
Ah, ba ni ba ni ba ne shugaban, ni ne dai founder ɗin.
To.
So kuma na janye last year, na sauka da yake ina zaune a Abuja, ƙungiya tana Yobe. So ya kamata a ce wani wanda yake Yobe da zai na activities akai-akai, ya kamata shi zai na kula da ƙungiya.
Shi ne ya ci gaba
Eh, haka ne.
So sai na janye saboda ina away kar ya zamana yayi affecting Eh, yayi affecting abubuwan da
Baka kusa. To amma za a iya cewa wannan gasa kawai ta shafi mutanen Yobe ne kadai ko dai har da waɗansu jihohi, musamman masu makota kamar Borno, kamar Bauchi ko Gombe haka da kuke makotaka da su?
Eh, gasan namu ya shafi 'yan Najeriya ne.
Oh, duka?
Gaba ɗaya, yes. Da yake mu sunan ya to daga Yobe, amma ba Yobe kaɗai ba ne.
Oh, ba iya Yobe.
Mun samu sunanmu daga River Yobe.
Oh, to.
Kogi da yake ya bi ta Najeriya zuwa cikin Chad. So gaba ɗaya Najeriya ne, wa mutane da suna ƙasa da shekara 25.
Yau wato dama mun so mu ji ka'idar shekarun, ya ake a shiga gasar idan mutum yana so ya shiga, sannan ka'idojin shekarun kuma daga 25 zuwa ƙasa.
Eh, shekaru 25 ya yi ƙasa saboda mun fi so mu ba da ƙarfin gwiwa a mutane wanda ba su taɓa publishing takarda ba.
Ba su taɓa wallafa wani littafi ba.
Yau ba su taɓa wallafa littafi ba, saboda a ƙarfafa musu gwiwa su samu abin da zai sa a gaba za su iya wallafa littafi nasu na kansu. So kuma shekarun mun mai da shi ƙasa da 25 saboda Matasa ne muka fi ba wa ƙarfin gwiwa, duk da matasa sun kai 35, to amma yawanci wanda suka wuce shekarun nan zaka ga they are published. Kuma abin ya fara birthday na ya taho 10 January.
To, ranar tunawa da haihuwarka.
Yes. Haihuwa yau wato sosai ina neman abin da ya kamata in yi murnar haihuwa in so sai na ga it's ya fi kyau a ce na yi abu da zan ƙarfafa wani abu da nake yi. So sai muka haɗa kai da Literary Society, Yobe Literary Society, kuma akwai Poetic Wednesdays Initiative suna Kano ga shugabansu Salim Yunusa. So sai muka fiddo da wannan gasan Gimba Suleiman Hassan ESQ Poetry Prize.
To shine ka'idojin gasar muke so mu jiya ake bi wajen shiga gasar idan mutum ya cika dukkan ka'idoji, shekarunsa daga 25 zuwa ƙasa, kuma ya gamsu zai shiga. Ya zai wace waɗanne hanyoyi ke bi?
Muna da email address which is poetryprize@gimba.com.ng. So mun yi amfani da shi, amma mutum dole zai haɗa mana da katin ID card nashi.
Na ɗan ƙasa.
Na ɗan ƙasa ko voters card na zaɓe ko na tuƙi ko kuma na ɗan ƙasa ko kuma passport.
na ƙasar Waje, international passport.
Saboda mu tabbatar shekarun sun faɗo a wannan ka'ida. So kuma waƙan shi da ya rubuta, sai ya saka sunan shi shine akan document ɗin. Da yake mutane da yawa suna turo nasu, kuma akwai masu marking, ya kamata ko da yaushe an san nawa aka yi marking, sunan shi yana nan. So sunan file ɗin Microsoft na Microsoft Word, sai su saka shi da sunan shi wanda ya turo gasa.
Na'am. To shin wato a jihar Yobe kadai kuke da ƙungiyar, ko kuma kun yi reshe daban-daban a jihohi daban-daban inda kuke da wakilai da suke wa'innan jihohin?
Eh, ba mu dai yi reshe ba, amma muna operating all over Nigeria. Da yake ƙaramin ƙungiya ne yanzu muke girma, so most abubuwan mu suna Yobe, amma a Abuja muna dan abubuwa kaɗan. Don ko yanzu akwai wata da muke magana za mu yi mentorship a nan Abuja ma yara ƙanana, insha Allahu, akan rubuce-rubuce.
Kaman wani tsari na horar da su kenan.
Yau wani horar da su a rubutu, kuma insha Allah zai kasance kyauta, amma ba za mu iya shi wa mutane da yawa ba.
To mu je ga yadda aka shirya wannan gasa. Shine karon farko da kuka ba da kyaututtuka kuka fara tantancewa, ko an yi kafin wannan?
Eh, kafin wannan mun yi.
Kun yi, to.
Yes, a 2021 akwai Yobe Peace and Art Festival da muka yi. Book and Art Festival ne, shine na fara da aka fara yi a North East. So da muka yi, mun ba da Literary Personality Award. So mun duba wanda suke rubutu da wanda suke taimakawa wajen bunƙasa rubutu da kuma ƙungiyoyi na rubutu da suka yi abubuwa da ya shafi al'umma sosai. Mun ba su wa'annan awards ɗin. So su ma an yi shortlisting nasu ne kamar wannan, aka caccance wanda suka fi dacewa da su karɓi wa'annan awards ɗin.
To mu je ga na bana ɗin. Shine daidai ranar haihuwar taka aka yi wannan gasa.
Eh.
Yaya, don na ga an ba da, maimakon a ce lambobin yabo ne da da kuke badawa, yanzu na ga har da kuɗi a ciki.
Eh wallahi, to da yake wannan shekara da ya wuce in personally, in terms of su aikace-aikace da nake da abubuwa, Allah zan ce an dan samu abun nan, blessing.
Ci gaba.
Yes, gaskiya. To kuma so na ga zan iya in dan yi setting aside wannan kuɗin, duk da babu yawa, 50,000 ce.
Ga wanda ya zo na ɗaya.
Ga wanda yau a mutum ɗaya ne in ba da.
O, mutum ɗaya kawai?
Ne in ba da.
Oh, to wanda ya zo na farko.
Eh, shi za a baiwa. To amma kaga yadda Allah yake abin shi, da na zo da na yi posting, an cire top 10, zafafa guda 10 kenan.
Ga 10 Zafafa, ai lalle ana koma zafafa 10.
Yes, an cire su guda 10. To da aka cire su, akwai wani yayana Bashir Ahmed. Dole in ɗan ba da ɗan bayani kaɗan. Yawanci ana confusing nashi da Mataimakin shugaban kasa.
Mai taimakawa shugaban kasa.
Ba shi bane wannan, daga Yobe.
Jihar Yobe yake, wancan kuma dan jihar Kano ne.
Eh, mazaunin Abuja. So sai ya yi doubling 50,000 ɗin ya koma 100,000.
Ɗari to.
Yawwa, to sai ya zamana wanda ya zo na ɗaya za mu ba shi 50,000, wanda na Na biyu 30,000, na uku dubu ishirin.
Na biyu? dubu ashirin.
So sai akwai gwamnatin jihar Yobe, ita ma ta ce duk 'yan Yobe wanda suka gama a wannan na 10 nan za su ba su kyauta. Through akwai Dr. Kago Abubakar da yake Yobe Scholarship Board. So sai aka samu mutum ɗaya, Alilawan, a cikin 10n shi ya zo na huɗu. Yawwa, so suka mai kyautar laptop da za su mai presenting ranar da za mu yi event namu, insha Allah.
To yaushe ne za a yi taron kenan?
Yawwa, taron za mu yi shi insha Allahu 11 February.
To, 11 ga watan biyu.
Ga watan Fabrairu.
Yawwa, to kuma za mu yi shi a Yobe State Library ne da ke Damaturu. Insha Allah.
To zai zama wannan kwanan watan, Fa'iza, ba za a mance da shi ba, saboda kwana ɗaya ne da cikan wa'adin canza tsofaffin kuɗi.
Kuɗi na abu da shi 10 ga wata ne.
Eh, wannan 10 ga wata naku zai zama 11 ga wata.
Wanda kuma za a yi 11 ga wata wata.
To kamar shi waƙar da ake so a yi ta a rubuce, akan me aka fi so a mai da hankali? Ko ƙofa a buɗe take akan soyayya, akan rayuwa, akan gwamnati, akan koma menene?
Yawa, to yawanci dama gasan poetry haka suna tahowa da theme guda ɗaya da suke so su yi tackling. Yawa.
Ana ɗaukar take ɗaya da za a yi rubuce-rubuce.
Da za a yi, yawa. To amma ni namu mun bar shi Open.
open.
Shi artist ɗin zai zaɓa da kanshi abin da yake so ya yi rubutu a kai, saboda ba mu yi zaton ma abin zai yi reaching mutane da yawa ba.
haka ba
So daga ƙarshe mun zo mun samu rubuce-rubuce wajen guda 216 total da muka samu. So daga Wanda suka aiko.
wanda suka aiko.
So shi yasa abin ya ɗau lokaci. Dama da mun so 10 January ya kamata a ce mun ma yi announcing wanda ya ci, mun bashi kuɗin insha Allah. To yanzu kaga kusan wata ɗaya kenan bayan haka, tun da sai February 11.
To kamar za mu iya ɗaukar mutum uku ɗin nan da suka yi fice, na ɗaya da na biyu da na uku, galibi kamar a yadda kuka duba, menene su suka fi mai da hankali a ciki wajen gina waƙoƙin nasu, wajen rubutawa?
Ok, to ni bana cikin
Waɗanda wanda za su yi alƙalan kenan, baka cikin alƙalan?
Bana cikin alƙalan, amma zan iya faɗan criteria. Alƙalan na samu Salim Yunusa da na faɗa maka, akwai Karofi Usman da kuma Sa'id Sa'ad Abubakar, makwabcinmu ne shi daga Borno Literary Society. So sun bi clarity da yake fitowa a rubutun mutum. Yanzu idan aka ga rubutu guda ɗaya, za a gane me yake magana a kai.
Oh, to.
Yawa, to idan aka zo akwai literary devices da ake amfani da su wajen rubutu. Ban san me zan kira shi daga Hausa ba. To su ma ana cire wa'annan, da kuma yadda ma yake amfani da su, grammar da sauransu, duk suna duba, suka zo suka cire maki total.
Wato Shi nahawu ɗin kenan na magana, ana duba ma nahawun da aka yi rubutun.
Yawa, na magana da kuma yadda dai rubutun ya tsaru. Total sun yi shi over 50. So da suka yi over 50 judges ɗin, sai aka zo aka yi combining scores nasu, sai aka raba shi, aka samu average. To out of wannan average in aka cire top 10, aka kuma cire top 3.
To ga waɗansu littattafai nan a hannunka, su ma wasu daga cikin waɗanda matasan suka rubuta ne ko kuwa waɗannan?
Wannan takardana ne, The House on the Highway to Hell. Yau shi ma na yi shi 2021 ɗin ne. So ya kunshe shi gaba ɗaya poetry collection ina ne, ya ƙunshi rubutaccen waƙoƙin kenan. Yawa, ina da su guda 50 ana. So wanda suka gama a top 10 ɗin, insha Allah duka su za a ba su Wanda na yi signing copy guda ɗaya za a ba su wanda na yi signing dukansu a wajen event ɗin da za mu yi da zai taho a February in insha Allah.
Copy, wajen taron.
So sai dai wannan zai ɗan ɗau lokaci kaɗan.
To.
Yau ba ni kaɗai, takardar Yobe Literary Society ne.
To.
So ba ni kaɗai na rubuta shi ba, akwai Abdullahi Muhammad Abdul Fatah, Hassana Ibrahim Alkali da Aisha Umar Gimba. So sai muka kasa shi gida uku. Ya yi magana akan creative writing.
Ita ma Gimba ɗin duk cikin zuriyar taku ne?
A'a, ba zuriyar mu bane da yake.
Suna ne kawai.
Eh, suna ne. Gimban akwai sun kakkasu da yawa gaskiya a Yobe. So muka kasa shi kashi uku: akwai creative writing, akwai kuma general writing, essay writing haka. So kuma sai muka yi guide to English language, so that idan mutum ya yi rubutu ma ya kasance ya bi dokokin da ya shafi Turanci. Yauwa, so sai muka kara da mutane da suke arewa sun tuturo rubutaccinsu, muka sassaka a ciki, saboda idan mutum ya koyi yadda zai yi rubutun kuma ya ga wani wanda yana kusa da shi, ɗan Kano ne, ɗan Kaduna ne ko ɗan Yobe da yana rubutu haka, zai iya zame mishi inspiration, shi ma ya yi nashi rubutun.
Ya zama zaburarwa kenan.
Yauwa, ya yi nashi rubutun. So sai muka haɗa collection ɗin haka. So although ba ma sai da takardar, muna amfani da shi ne wajen promoting abubuwan da muke na literary society. Muna ba da shi a students da wasu da muke wa training.
To kuma wannan rubutu dole da Turanci ne kawai ake?
A'a, ba dole da Turanci ba, although lokacin ba mu samu focus na yare ba. Kaga daga wajajen ma lokacin da muka yi first Book and Art Festival ɗin namu, mun dudduba yarurrukan Yobe, saboda research da ya nuna shine yarurruka na Afirka suna tafiya towards extinction.
Eh, yadda ake faɗaɗa.
Suna karewa. Yawwa, so kamar mu lokacin
Suna karewa ba faɗaɗa ba, eh.
Oh, yawwa, suna karewa.
Karewa.
So kaga yanzu kamar Turanci, Faransa, abin nan, French, Duk za su wuce ma Chinese, su za su tsaya number one da number two.
Faransanci.
Kuma kaga yawan 'yan China da Yawwa, so kuma zai zama a yare na farko ne, first language.
Su kuma su suka fi yawa ma.
So ƙasashen Afirka su ne yawanci za su yi losing yarensu, ya zama na sai wa'annan in suke, saboda colonialism da aka samu.
Mulkin mallaka da suka yi.
Yawwa, to mu kuma Yobe already dama ba ma yarurrukan namu sun zama they are not relevant. Kaga ba amfani da shi a kasuwanci, ba amfani da shi a makaranta, a kuma administration na gwamnati da wajen aiki.
Duka ba.
Ba amfani da su. Daga Turanci sai Hausa. So kaga yarurrukan wajen guda 11 da muke da suna gushewa a hankula.
A jihar Yobe.
A jihar Yobe. So sai muka mayar muna abubuwa da ya shafi wa'annan yarurrukan. Za a yi wannan rubutaccen waƙoƙin, muna yin su na faɗa kuma spoken word poetry. Yawa, muna yin shi a duka yarurruka 11 nan. Kaman 24 January nan da ya wuce, akwai rana na European Union na celebrating ɗan Afirka, culture na Afirka, da kuma wanda suka taso tushensu daga Afirka, kamar bayi da sauransu, da yanzu sun zama 'yan 'yan Europe, yawa, a can.
'Yan ƙasa,
So yana celebrating wannan culture. So da za mu yi haka, sai muka yi rubutu akan tarihin Yobe, aka fassara shi a duka yarurrukan nan. So kuma suka yi voicing nashi, muka wallafa su a YouTube namu.
To yanzu duka yarukan nan mutum zai iya shiga wannan gasar da su, ba sai Turanci ba kawai?
A'a, wannan karan mun fara su daga Turanci ne. Lokacin da muka yi na Yobe kadai, insha Allah za mu yi haka kuma mu samu mutane da suna jin yaren, dan ka gani yanzu ban jin yare na.
wancan shi ne ya ƙunshi Kwata-kwata ma, saboda ka girma a waje.
Na ɗan iya ɗan kalman gaisuwa dai da abubuwa
Haka ka girma a waje.
Abubuwan da ba za a rasa ba.
So za mu samu masu jin yaren sai su yi zama su ne judges ɗin Na ni Babole ne.
Kare kare kenan ko? Ok, Babole.
Although kuma wanda muka yi
Wannan ba ma ai jihar Yobe kaɗai ma suke ba ai.
Har Gombe.
Har da Gombe, har da ina jin wasu ɓangarori na Bauchi ma akwai.
To yanzu kuma kamar yadda aka gudanar da wannan gasar a ranar 10 ga watan Janairu da ka faɗa, yanzu kowace shekara ranar 10 ga watan Janairu kenan za a dinga gudanar da wannan gasar?
Eh, insha Allah za mu nemi yadda Za mu yi sustaining nashi, ya zamana koda ina nan koda bana nan, abu ne da zai iya miƙewa da kanshi, kowane shekara zai na faɗowa insha Allah.
Na'am, to masha Allah.
To shi wannan gasa da muka ce asalin maudu'in namu don ƙarfafa gwiwar matasa su riƙa hoɓɓasa, musamman yadda ka ce rubutu ya zama, don akwai wani karin magana ma da ake cewa idan kana so ka ɓoye wa ɗan Afirka wani abu, to ka saka shi a littafi, ba zai gani ba. Yanzu a yadda kuka fara wannan, kana da ƙwarin gwiwar cewa matasa za su rungumi wannan al'amari wajen bunƙasa harkar rubutu, kamar yadda ka ce gado ka yi tun daga gida?
Eh, wannan da kuma wasu abubuwa da muke so mu bi baya da shi insha Allah, saboda akwai wanda wani rubutun da yi na fari yayi.
Ok, na farko.
Na farko yayi a wannan gasa, kuma ko da bai yi scaling ya zama yana cikin top 10 ba ko top 3 in kaga abu ne da zai iya bashi ƙarfin gwiwa ya ci gaba. Yanzu kamar wanda muka yi a Yobe, akwai wani Ibrahim Khalil Yahaya, lokacin ya fara rubutu, amma yanzu ya zama yana cikin wasu wanda ake ji da su sosai a spoken word poetry. Ko wannan TEDx, mun yi TEDx kwanan nan, Best University, wanda global event ne, suna sakawa a platform nasu, duk duniya ana gani, ya zo ya yi performing a can. So kuma akwai kamar yanzu advocacy da za mu na magana da gwamnati da stakeholders da yawa da za mu nemi mu yi influencing decisions nasu kenan, da zai zama na deliberately ana yin yadda za a ƙara ƙarfin gwiwa a masu rubutu. Yanzu kaman Gombe naku, ayin ka lura sun samu teen authors da yawa wanda suna shekaru na 13 kenan zuwa 19 sun yi wallafa littattafai. So ga wannan dama ne mu da yawa a lokacinmu da ba mu samu ba. To amma yanzu da yake mutane da yawa suna focusing a kai tun daga su secondary, ana targeting mutane, yaran suna fitowa already sun iya komai da komai, kuma maybe wasunsu sun kai level da mu a yanzu haka ma ba mu riga mun kai ba. So muna so mu ma kanmu mu yi irin wa'annan efforts din saboda mu ga teen authors din sun fito, ba Yobe kadai ba, gaba ɗaya Najeriya da yawansu insha Allah.
To ya kake fatan taro na gaba zai iya kasancewa banda na wannan shekara? A kace akwai wani ɗan siyasa ne shi Bashir Ahmad ɗin wanda ya shigo? Shi ba ɗan siyasa ba ne. To sannan kuma ta wani ɓangare jihar Yobe tana shigowa cikin al'amarin, tunda watakila su ne za su ba da laptop.
Eh, mana su dan jihan kenan.
So wasu ga nasu dan jihar To kuna fatan wasu jihohi ma su shigo ciki kenan, su ma su ƙarfafa gwiwan nasu kenan, ko ya kake fatan taro na gaba zai kasance?
kaga kawai su ƙarfafa gwiwa.
Ya kuma kake kira ga su matasan da kuma shugabanni wajen rungumar abin da ya taso irin na dai abin da ya shafi rubutu da kuma karfafawa matasa gwiwa?
Eh, insha Allah muna making efforts mu ga yadda wasu gwamnatocin za su iya suna ba da ƙarfin gwiwa a nasu matasa. To amma ba lalle kuma sai ta fannin sun yi supporting su kamar na Yobe da suka ba da laptop ɗin ba. Yanzu akwai kamar irin fellowship ana samun su, kaga Kaduna State for instance suna da Kashim Ibrahim Fellowship, su suna yin shi wannan dan leadership ne yau. So su a nan jihohin za su iya maybe su yi nasu fellowship ɗin da ya tafi ta fannin rubutu. Kuma ana iya a yi residency. Yanzu kamar ina so in yi littafi, amma ina neman quiet environment da zai sa duk wani tunani na duniya da Ya gushe, yauwa, kawai ina concentrate akan takarda, zan iya tafi wani waje in zauna in irin haka.
da za a samu natsuwa.
So a ƙasar waje ana samun irin su da yawa. Wasu kuma zaka ga mutum kai zaka ɗauki nauyin kanka ka tafi can. So jihohi za su iya suna supporting mutane through wannan. Idan ka samu irin residency a waje ko fellowship, za su iya su ɗau nauyin tafiyanka da zamanka a can. Dan ko a ƙungiyoyi ma akwai yanzu kamar God Foundation na Germany suna yin haka. To amma sai dai in ƙungiya a Germany ne ta kira ka. So kaga in dai gwamnati za ta sa hannu a ciki, ko a ina a faɗin duniya in aka kira ɗan jihansu, Za su iya su ƙarfafa mai gwiwa saboda by sponsoring him ya tafi in kenan.
To akwai cibiyoyi da suka yi fice a duniya da suka shahara wajen kallon abubuwan garori da yawa, irin su Mo Ibrahim, irin su JF Kennedy, irin wasu cibiyoyi haka, har ma na ga Mandela su ma sun fara. Akwai kuma wannan ɗan rajin kare abin nan ɗin baƙaƙen fata na ƙasar Amurka wanda aka kashe shi a shekarun 60s ɗin nan a Amurka.
Malcolm X kenan ko Luther, Martin Luther?
Michael Luther Jr. To kana fatan wannan abu ya haɓaka ya kai irin wancan matsayi da zaka ji ana ba da miliyoyin kuɗi wajen ba da kyaututtuka ga wanda suka yi na ɗaya da na biyu?
Ok, to gaskiya ba mu riga mun sa
Eh, buri, To.
dogon buri sosai ba. To amma dai muna da a long term plan. So kuma insha Allah we believe zai iya ya kai matsayin da ko bai yi fara ba da irin kuɗi haka ba, zai zama na impact ɗin da zai samu a rayukan mutane da za su shiga rubutu in zai zama na an faɗaɗa shi ninkin ba ninkin.
To yaya mahaifanka suka ji, musamman shi mahaifinka da yake marubuci ne, ɗan jarida, da ka fara wannan abu, me ya ce maka?
A gaskiya shi ya yi murna sosai da yake it's something da shi ma fannin layin shi ne.
Layinsa ne.
Layin shi ne za a ce. So ya ce min it's a good one, I should keep it up. Although kuma akwai wasu kaman abokai yanzu sai su ce kana da kuɗi haka dama ashe ba mu sani ba, irin su an faru da yawa wai Ina give na kai matsayi ina give away na 100,000, na ce no, ai ba ni ba ne gaba ɗaya.
Ana zolaya.
So kuma wani ɗan taro ne nima da na yi yadda nake gaya wa jama'a. To amma na ga ko mai mutum ya yi ya kamata a ce ya nuna godiya ma Ubangiji, don wani abun ma ba mutum bai yi expecting zai samu ba. So da a ɗan ware wani abu kaɗan na nuna godiya, kuma ka nemi wanda lalle sun cancanta su samu abin da za ka ba da, nake ga shine hanya mafi kyau da mutum zai iya ya bi.
To kamar su abokan, watakila baka fara tunanin ka sanya su ciki ba, tunda kuma yadda na yi taru har na kai ga wannan kaɗan kaɗan, kuma ku tara a zo a yi, ko baka kai ga tuntuɓansu, ko shi mahaifin na kuma watakila nan gaba zai ba da gudumawarsa a ciki don ƙarfafa ma gwiwa kai ɗin kanka?
To insha Allah nake ga za mu fara mun rubuta mishi mu ce muna neman sponsorship. So su kuma kamar abokan yawanci I have kept them out bayan wanda suka zama mun judges in kenan. Su wannan ma sun yi shi kuma kyauta ne, sun ce kamar birthday gift kenan da suka bani.
To.
So a kuma wanda za su iya participating a gasa, kaga da abokaina da wanda suna ƙungiyar mu ɗaya, su already dama ba sa ciki, ba za su iya su turo nasu rubutun ba, kuma da 'yan uwana, saboda duk abu da ana so a bashi credibility. Yanzu ko da MTN ne suka yi talla, for instance, zaka ga sun ce matan ma'aikatansu, iyalan ma'aikatansu da su ma'aikatan kansu, for instance, ba za su iya shiga gasa ba, saboda ko da su ne suka zo na ɗaya, yanzu a ci ai dama plan ne.
Plan ne, kamar an gaya.
Irin abun da zai iya faruwa.
Shirya ne kawai.
So gwara dama tun fari ba sa ciki.
Su shiga ba, haka ne. To ban sani ba Fa'iza, watakila akan dai abin da mata sun taka rawa a ciki ya kamata da
Eh, to sosai akwai mata cikin.
Saboda ana maganar mata, idan ana maganar rubutu akan ce suna da ƙoƙari haka, ban sani akwai gasar da da BBC ke yi na Hikaya Ta ɗin nan, ita da Hausa take shirya wannan gasa takan ba da.
Kuma kamar ma an ce mata sun fi yawa a cikin marubuta. Yawanci mata na
Yaya shigar mata cikin abin nan din, amintoci kaɗan dai da nake ganin lokacin yana ƙure mana?
Ok, to zan iya ɗan duba wayana.
Eh, ka duba,
Top 3 in zan iya faɗan shi, kai tsaye.
Watakila ko baka bayyana mana sunayen nasu ba, misali dai mata sun taka rawa a ciki, saboda ina na ga kamar tana so ta ji tana so ta ji an ce mata ko sun yi ƙoƙari, in ba kuma ba su yi ba kawai sai ka gaya mana.
Mace ta zo na ɗaya.
To.
Kuma mace ne ta zo na uku.
To
Mace ce ta zo ta ɗaya?
Mace ne ta zo ta uku. To a top 10 din ne ban san iya adadin matan ba, amma kaga za a ce mata sun ci 2-1 kenan.
Matan da suka yi rubutu.
To To lalle sun yi ƙoƙari, kuma da turancin.
Gaskiya.
Da turancin.
To.
A wannan babban abin nan.
Ai dama a cikin marubuta mata sun fi yawa.
Eh to, dama yawanci ba yawan ake duba ba, quality ne. To kuma kin ga quality masu nuna suna cikin masu quality tunda sun gama, yes, top 3.
Suna ciki sosai. Na'am.
To akwai wasu matasa da za a gayyata wanda suka yi fice a ranar wannan biki da watakila za su yi bayanai. Na ga akwai wata Maryam Bukar, ko wata 'yar Yobe ce ita ma, ko 'yar Borno ce?
Ok, yar Borno ce nake ga, yar Biu ce.
'Yar Biu ce ko? To 'yar jihar Borno ce.
Eh, to amma I don't think za mu gayyaci matasa da yawa, abun ya taho shi dab da election.
Ire-iren su,
So
Ba za a gayyaci wasu marubutan ba?
Ba za mu gayyata ba. Maybe akwai dai Peace and Art Festival ɗin da muke na gaya maka.
Ya so
So shi wannan muna gayyatan guest kusan 60 70 haka daga wasu wajaje da kuma Yobe, su kawo mu kawo su zuwa jihar Yobe ma festival. Amma wannan kawai 'yan Yobe ne za mu samu ko 'yan kusa-kusa Borno, Bauchi, Gombe da za su iya su zo su ɗan yi performance spoken word poetry a wajen. So su wanda suka ci gasan ma za mu sanar da su, ba dole sai sun zo ba saboda kar su yi dogon tafiya.
Za a iya wakiltansu a karɓa musu?
Za a iya wakiltansu, certificate ne dama kawai sai takarda. Wanda suka ci monetary prize ɗin kuma za mu nemi account number su insha Allah.
Za su ga alert.
Za su ga alert da kaga cashless policy ma ake so abin zai fi sauƙi hakan.
To masha Allah, to barista, muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah, muna godiya sosai.
Lokacin da aka ɗibar wa shirin ya cika, sai kuma bayan gasar za mu gayyato ka mu ji yadda wato bikin Ya kasance da kuma shawarwarinka ga matasa.
ya kasance.
Ya kamata da mun tattaɓo ta yadda za a ƙarfafa musu gwiwa da sauransu, musamman ma yarukan da ka yi magana wanda kake ganin suna ɓacewa, kai kanka ma gaishe gaishe ne kawai ga abin nan da kai.
Gaskiya ne.
Kamar ni a jihar Gombe da yake akwai wannan Bolawa ɗin nan da Tera da Fulani da waye, kusan duk mun saba da abin nan. Ina jin kafin mu rufe zan yi maka kirge ne 10 na yarenka. Watakila ana cewa moɗi, bolo, kunu, forɗo, baɗi, bacci, moɗi, bawulo, forno, ɓoɗo, bimbaɗi. 10 kenan a Bolanci, eh.
A Bolanci?
A Bolancinmu na Gombe, moɗi ɗaya kenan, bolo biyu, Eh, to inda suka saba kenan.
Ok, to kaga duk Kunu. Wallahi kaga tunda ina jin shi, amma ina zaton Fulfulde ne, saboda akwai gwamnan mu Bukar Abba, lokaci ana mai moɗi, bolo, kunu, sai Bukar. Ya yi gwamna sau uku. Yawwa, ana mai wannan kirarin.
Yawwa.
Yawwa, to ni duk zato na Fulanci ne.
Bolanci ne. A Bolanci ne. To bai da ya kamata mu
To ba shakka. To masu kallon mu, a daidai nan zamu naɗe tabarman shirin Afirka Gari Ya Waye na yau, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 8 idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Muna fatan mun ilmantu, mun faɗakatu ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne wato Barista Suleiman Hassan Gimba, wanda kuma muka tattauna akan wannan maudu'i na matasa, wato gasar shiryawa matasa gasa domin ƙarfafa musu gwiwa, da kuma a ma'aikatanmu na cikin gida, musamman Hassan Suleiman wanda ya naɗi wannan shiri kamar da ku gan shi, da kuma Mr. Daniel wanda ya sada mu da ku. To duka duka a nan muke naɗe tabarmar shirin, sai kuma gobe i wannan lokaci ko sake kasancewa da mu domin kawo muku wasu sababbin shirye-shirye. Da wannan muke cewa masalam.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar.